Labarukan da kashi na 8. Labarin wani baƙauye da waɗansu 'yan birni. Wata rana waɗansu 'yan birni na zaune, sai ga wani baƙauye tafi, yana janye da jakinsa zai kai shi kasuwa ya sayar. A gaban baƙauyen nan kuwa akwai wani ɗan hoto, shi kuma za shi kasuwar ya yi wasa. Ana tafi ana yi masa kiɗi, yana jefa garma yana cafewa. Da 'yan birnin nan suka lura da baƙauye, sai suka ga ya buɗe baki yana ta kallon ɗan hoto, bai kula da ko jakin da yake ja ba. Daga nan sai wani daga cikinsu ya ce, "Yanzu fa ba ku sani ba, karɓewa muzin nan jakinsa bai sayi uri ba in ina so." Saura suka ce, "A, in ba kurinka ba yanzu yaya za ka yi? A bige dai ba ka iya bige shi ka karɓa ba, yanzu ko ba dare ba, balle ka ce za ka sace." Sai ɗan birnin nan ya tashi ya bi baƙauye, saura na biye da shi sululu. Ya matsa ya kwance igiyar da ke wuyan jakin ya ɗaura a wuyansa, ya miƙa wa 'yan uwansa jakin suka koro. Gogon naka tunda dai yake jin tsauri-tsauri a hannunsa, sai ta tafiya baki buɗe yana kallon ɗan hoto. Can da ɗan birnin nan ya ga 'yan uwansa sun ɓace da jaki, sai ya ja ya cirji, baƙauye ya ja ya ja, yana has has has, amma bai waiwaya ba, yana jin kada ya ɗauke kansa ɗan hoto ya yi wani abin mamaki bai gani ba. Da ya ja dai ya ji abin bai biyo ba, sai ya waiwayo don ya bige shi su tafi. Duba nan da ya yi, sai ya ga mutum maimakon jakinsa. Abin ya bashi mamaki, ya ce, "Kai, me aka yi faru?" Ɗan birni ya ce, "Ni ne jakinka, tsaya ka ji labarina. Domin abin nan daban mamaki. Tun asali ni dama ba jaki ba ne, mutum ne ɗan uwanka. Ina zaune da tsohuwata sai ran nan ƙuruciya ta ɗebe ni, na sha giya sai na zo gida. Bata san abin da ya faru ba, ta yi mini ‘yar magana kaɗan, ba ma ta tashin hankali ba. Ka san wanda ya yi sha bai san inda kansa yake ba, sai na zage ta. Ta dafa kai ta dube ni ta ce, 'Ni kake zagi? Ashe har Allah ya kamu lokacin da ‘ya'ya ke zagin iyaye?' Ka san mai maye, sai na ce, 'Na zage ki. Ke wace ce da ba za a zage ki ba?' Sai ta sa hannu kai ta yi ta kuka, ta roƙi Allah ya maida ni jaki. Tun ran nan nake jaki har Allah ya sa na zo hannunka. Yau ina ga ta gafarta mini ne, kaga na koma mutum." Ba ƙauye ko da jin haka sai tausayi ya kama shi, ya ƙura masa ido ya ce, "Don Allah ka riƙa bin maganar iyayenka, kada ka yarda ƙuruciya ta ɗebe ka, ka yi ƙyalƙyalin tsada, ga ka kyakkyawan saurayi amma zuciyarka ta munana." Ɗan birni ya yi saƙo yana jin wa'azi kamar wani mumini. Da baƙauye ya ƙare bashi wa'azi ya ce, "To, na bi wa'azin nan naka da kai mini." Ya faki idon baƙauye ya masa gwalo, baƙauye ya kwance masa igiya ya tafi. Shi kuwa ya nufi wajen ‘yan uwansa. Suka kai jaki wani gida suka ɗaure kafin ranar kasuwa su kama su kai shi su sayar. Baƙauye ko daga nan bai isa kasuwa ba, sai ya koma gida ya gaya matarsa duk abin da ya faru. Suka yi ta jin tausayin ɗan birni domin wulaƙantar da shi da suka yi ta yi, suna tsammanin jaki ne ba ɗan adam ba ne. Rannan bayan kamar kwana 3 ranar kasuwa, ‘yan birnin nan suka kai jaki su sayar, su samu abin zaman gari, sai aka yi muwafaƙa. Baƙauyen nan kuma ya tafi neman jaka, dama don ya samu mace shi ya sa ya so ya sayar da nasa namijin. Ko da ya isa ya duba haka sai ga jakinsa na da, sai ya matsa kusa da shi ya dube shi ya yi tsaki mirs, ya ce, "Allah wadanka, duk wa'azin nan da ne maka baka lura ba? Mai hali baya fasa halinsa, haka kuke shaye-shayenku kuna sa mutane asara a wofi. Dubi duk wahalar da ka sha a wajena, buga wannan kasuwa, ɗauki itace kai wannan kasuwa, duk baka daddara ba, sai da ka sake yin sha. Ni dai na gane ka, sai ku yi can da wannan tsotsayi ke bibiya, mu dai muna tudun mun tsira." Ya hauri jaki ya wuce. Ɗan sarki ya ce, "Aiko wannan lalle ya isa ba ƙauye." Aku ya ce, "Ina ka san ya isa muzi tukun, ai da sauran labari." Da ya duba bai samu jakin saye ba, sai ya komo gida yana kunne da ɗan birnin nan. Can zuwa maraice 'yan birnin nan suka karyar da jaki suka karɓi a walaja. Da wata kasuwar ta kewayo, sai ba ƙauye ya samo kuɗinsa ya komo kasuwa neman jaka. Yana zuwa kusa da ƙofar gidan mai gari sai ya ga ɗan birnin nan da ya ce shi ne ya rikiɗe jaki. Ba ƙauye ya siya. Ya yi sitati za shi kasuwa. Kayan nan sun ɗauki zargi na tsar. Ko da ba ƙauye ya gan shi sai ya gane shi. Haushi ya kama shi, ya ce a ransa, "Kai, ba na da yarda in yi asara a wofi don lalataccen nan." Sai ya dubi ɗan birni ya ce, "Ashe ka koma mutum kuma." Ɗan birni ya biris da shi, sai ba ƙauye ta san masa ya kama shi, ya sa masa akumari, ya ce wai zai hau ya tafi da shi ya yi kwarami.
Ɗan birni da yana tsammanin da wasa yake, sai ya ga ya haye kafaɗarsa, gashi ya fi ɗan birnin ƙarfi, ya kuma fi shi iya kokawa. Yayyai ya kada shi ya kasa, mutane suka cika wuri su ga ikon Allah. Ba ƙauye bai ga kula da su ba, sai ɗiɗiɗiɗi yake, yana masa as as kur, wai shi ya hau jaki, yana ta bashi diddige a ciki, yana duka. Da ɗan birni ya ji ba dama sai ya kwanta, ba ƙauye ya haye cikinsa yana duka, wai ya tashi su tafi yana cewa, ai fa ko a janye sai na kai ka gida, ka ɗaukan mini taki, ba na yarda in yi asara. Ka sha ka zagi uwarka ta mai da kai jaki, na saya ban sani ba, ta koma ta gafarta maka ka koma mutum, na ɗauki asara, na sake ka. Ranar Talata kuma da na zo cin kasuwa na tarar da kai ka sake yin wani abu ta mai da kai kuma jaki, wani ya saya, gashi yau kuma ina ga ta gafarta maka ka koma mutum. Ka sa kuma wancan mutumin da ya saye ka ya yi asara kamata. Ya dubi mutanen da ke kewaye ce, don Allah jama'a, gaskiya fa kun ga wannan na yiwuwa? Kura da shan bugu, garri da karɓa kaya? Ai ka san ba abin da zai hana ni in yi kwarami da shi ko kuwa ya fanshi kansa. Sai ya sake hau masa da bugu, wai ya tashi su tafi ƙauyensu. Suna cikin haka sai ga wani dogari ya kwashe su ya kai ga alƙali. Alƙali ya tambayi ba ƙauye yadda aka yi, duk ya kwashe ya faɗi, bai rage komai ba. Da mutane suka ji haka suka ce mai tsatsi in ba dariya ba. Alƙali ya tambayi ɗan birni in hakan nan ne. Ɗan birni ya ce fau fau fau, shi bai ko taɓa ganin baƙauyen nan ba sai yau. Alƙali dama ya san halin irin mutanensa kan aikata, sai ya sa dogari ya tambaye shi ya faɗi gaskiya. Da masu fushi da fushin wani suka same shi, ya ji zafi sai ya ce wai Allah, ku tsaya ku tsaya. Suka dakata, ya kwashe maganar baƙauye ya ce duk hakan ne. Mutane suka yi ta al'ajabi. Alƙali ya sa ya biya baƙauye kuɗin jakinsa sule 15 da taro, yadda baƙauye ya ce ya siya. Ka san abu hannun ɓarawo, shi fa ɗan birnin nan sule 6 da sisi ya sai da shi wannan kasuwar da ta wuce. Alƙali ya sa aka ɗaure ɗan birni, baƙauye ko aka bashi kuɗinsa ya tafi. Baƙauye dai baƙauye ne. Duk abin nan gogon naka sai ya tafi bai san wayo ba ɗan birnin nan ya masa ya sace jakinsa. Shi har yanzu tsammani yake dai rikida ya yi. Musa ya yunƙura zai fita, sai ya ji magana a babban zaure. Waɗansu daga cikin bayin sauro ya dame su sun kasa barci, suka farka suka yi ta taɗi har gari ya waye. Musa ya koma cikin gida yana jin haushi. Da shigarsa cikin gida, ka san ba abin da ke cikin idonsa sai barci. Don duk cikin 'yan kwanakin nan bai rintsa ba, ko da ya kwanta bai farka ba sai can zuwa la'asar ya tashi ya yi sallah. Yana nan har magariba ta yi, aka ci abinci, bayi suka duka hira. Da Musa ya ji sun yi barci, sai ya tashi ya shiga ɗamaru ya ce wa Aku, don Allah yau kada ka tsai da ni, sallame ni in tafi. Kai, Allah ya kiyashe mu. Aku ya tuma nan ya tuma nan, ya ce, ba kai kaɗai ba, Allah ya baka nasara. Kowa na ganin surutunmu, amma in kun lura da mu ba mu surutun banza. Ko dai mu ba da gargaɗi ko kuwa don rashin munafincinmu mu bayyana asirin da muka gani ana ƙullawa za a cuci jama'ar annabi. Don haka yanzu duk inda muka fi rashin faɗa shine wurin mata. Tsaya ma ka ji yadda wani aku ya da wata mace, don ka san dai al'amarinmu muna yi don Allah ne, ba don mutane su yaba ba. Ku biyo mu a shiri na gaba domin jin labarin wani aku da matar ubangidansa.